Munanan abubuwa marasa daɗi sun kunno kai a ƙasar Mali a wannan lokaci. A yanzu muke samun rahoto akan cewa wasu matasa suna gudanar da wata zanga-zanga ta ƙin mulkin sojoji a ƙasar Mali a ranar yau Lahadi kenan. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Mali tana gudanar da makamancin zama da kuma bayar da shawara akan a ƙara ma shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita wa'adi na shekara 5 da kuma tabbataccen iko. Haka zalika a bashi matsayi da dama ya rushe duk wasu jam'iyyu na siyasa kwatankwacin yadda aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar a watannin da suka gabata. Wasu matasa bayan da suka gudanar da wani gangami na musamman inda suka shirya wani ƙanƙanin taro kamar yadda kuke gani, sun bayyana rashin jin daɗinsu da kuma rashin amincewarsu akan wannan ƙuduri da aka ɗauka na ba shugaban ƙasar Mali cikakken iko kuma a rushe jam'iyyun siyasa tsawon shekaru 5. Wato a bashi wa'adin mulki na shekara 5 da cikakken iko a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Baya da haka kuma sun yi nuni da cewa su sam wannan mulki na soji bai kwanta musu ba, kuma suka fara kiranye akan su fa lalle a dawo mulki na demokaradiyya a ƙasarsu. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin baya irin wannan rikici ne ya sanya ƙasar Mali ta rabu da tsohon firaministan ta wanda ya yi bankwana da kujerar shi, haka zalika da mukami a gwamnatin ta Assimi Goita baki ɗaya. Wanda ake alakanta wannan rikici da ƙin amincewa da ya yi, har ma ta kai ga an sauya shi daga matsayin firaminista, wato a ƙoƙarin da yake na ga an dawo siyasa, a dawo siyasa cikin ƙasar Mali, duba da shi cikakken ɗan siyasa ne a tun ainihi. Wasu suna alakanta wannan ƙin jini na sojoji da kuma ƙoƙari na a dawo demokuraɗiyya yana da alaƙa da shi wannan tsohon firaministan na ƙasar ta Mali. Wasu kuma suna gani cewa haƙar Faransa ce ta fara cimma ruwa. Wannan shine abin da ake ƙara kira, ake ƙara bayyana ma 'yan ƙasashen Afirka su zamanto masu haƙuri da juriya. Baya da haka kuma su zamanto masu haɗin kai a kowane lokaci. Babu yadda za a yi wata ƙasa ta zo ta yi nasara a kan wata ƙasa idan dai har bata samu haɗin kan 'yan ƙasar ba. To sai dai kuma da alamu 'yan ƙasar Mali al'amura sun fara sauyawa a cikin ƙasar a wannan lokaci. Idan muka ɗan waiwaya 'yan shekaru kaɗan baya, ƙasar Mali ita ce ta fara samar da wannan tafiya ta mulkin soja a ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma, wanda daga bisani makociyar ta ƙasar Burkina Faso ta bi sahunta, haka zalika ita ma ƙasar Nijar ta bi sahun sauran ƙasashen. Dukkanin ƙasashen guda biyu suna tafiyar da mulkin su salin alin ba tare da fuskantar wata matsala daga ɓangaren fararen hula ba. Sai dai ita ƙasar Mali wanda ake mata kallon shugaba a cikin wannan tafiya ita ce ta fara samun matsala a wajen 'yan ƙasarta. Kuma hakan yana da alaƙa da barin jam'iyyun siyasa su ci gaba da aiki da shugaban ƙasar ya yi a watannin da suka gabata. Kamar yadda kuka sani dai, shugaban ƙasar ya ce jam'iyyun siyasa za su ci gaba da tafiyar da aikin su kamar yadda suka saba a watannin da suka gabata. Inda tuntuni mutane suke kallon wannan shine babban matsala da shugaban ƙasa yayi, wanda shugaban ƙasar na Mali yayi kuma shugaban ƙasashen AES, wanda zai iya shafar mulkin shi da ma kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya da lumana a cikin ƙasar. Tuni dai masu gudanar da wannan muhimmin taro na 'yan ƙasa, wato babban taro da ake yi a halin yanzu, wanda shine ya bayar da shawara. Ya ce babban matakin da za a fara ɗauka domin kwantar da wannan tarzoman shine a rushe jam'iyyun siyasa, a kuma ɗora mummunan mataki, wato a ɗora mummunan hukunci akan duk wani wanda aka kama yana ƙoƙarin na tafiyar da jam'iyyar siyasa a ƙarƙashin ƙasa ko kuma a bayyane. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za a bi domin a samar da maslaha ga al'ummar ƙasar, kuma tafiyar da mulki ya kasance ana yin shi cikin kwanciyar hankali da cikakken haɗin kai na 'yan ƙasa. Duk lokacin da ya kasance al'umma ta rabu ɓangare biyu, to aiki yana ƙaruwa ma ga shugabanni da shugabanni na ƙasa baki ɗaya, domin wasu za su ringa tafiyar da aiki ne, wasu kuma za su ringa ƙoƙarin shayo kan 'yan ƙasa ne. Wannan shine babban ƙalubalen da yake fuskanto ƙasashen mu na AES, duk da ma dai mun san wannan ƙaramin ƙalubale ne akan irin ƙalubalen da muka fuskanta a 'yan kwanakin baya. Amma abu mai mahimmanci shine da 'yan ƙasashen mu na Afirka mu ƙara ganewa, haka zalika mu ƙara fahimta kan cewa babu wani wanda zai samar inci yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Neman inci ana yin shi ne cikin wahala, idan ta kama wasu ma har rayuka suke rasawa. To mu kuma ina ma me muka rasa wanda har za ta kai ga wannan? Ƙarshen abin da za mu rasa dai ba zai huce mu zauna da yunwa ba, ko kuma ya kasance muna sayan wasu abubuwa na more rayuwa cikin tsada, ko kuma mu rasa wasu ayyuka da kuma wasu 'yan gurabe na ayyuka da muke yi. Amma idan za mu yi hange akan abin da za mu samu idan burin da muka sanya, idan abin da muka sanya gaba ya samu, to wannan ba komai ba ne ba dan mun rasa shi. Saboda haka abu mai matuƙar muhimmanci shine mu zama masu haƙuri kuma mu zama masu kyakkyawan fata ga shugabannin wannan na ƙasashen AES.
Sai kuma batu na
Bai yiwuwa kana so ka samu incin kanka, amma ka ce kuɗinka, maƙiyanka ne shine yana riƙe da kuɗinka. Bai yiwuwa. Ka kore shi da bindiga, amma shi yana riƙe ka da kuɗin nan. Kenan bai yiwuwa mu yi développer da franc CFA. Mu yi lissahi kaɗan. Duka ƙasashe da mun ka gani dai sun yi développer, suna ta gaba, in ka yi lissahi suna da kuɗinsu ne. Mu ɗauki ko nan, mu ɗauki ko Nigeria da yana kusa da mu. Nigeria kuɗin su gare su ko. To, mu ɗauki Ghana, Ghana yana kuɗin shi ko. Amma ka diba wancan ƙasashe da suna da franc CFA, babu guda cikinsu kana ce yayi développer. Guda ne ko guda biyu ne sai mu ce komi yana ta yi daidai, kamar Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ma in ka yi bincike yanzu da suna cikin wani mugun hali saboda bashi ya yi yawa bisansu. Saboda Président Alassane Ouattara ya zamna BCEAO, to kenan UEMOA ko ina suna samu bashi ko ina bisa saboda ya san mutane. Kenan ana gina da étage da komi da komi, sai a ce Cote d'Ivoire ya sake, amma in ka yi lissahi wallahi duka wannan abun bashi ne. Lokaci da sun ka yi franc CFA a 1945, lokacin nan ne yaƙi Deuxième Guerre mondiale ya ƙare. Wurin su ba su da kuɗi da za su iya su gina Faransa bayan yaƙin nan. To lokacin nan ne sun ka sa franc CFA cikin takardun franc CFA, sai sun ka sa komi da muke yi mu kasashenmu Afirka, ya kamata a ce rabin arzikinmu yana cikin bankin Faransa. Cikin kuɗin nan ne suna ɗauki suna aiki, suna samun riba. A cikin kuɗin nan ne suna ɗauki kaɗan sai su zo su ce sun zo taimako, ubiyan su ɗauki kaɗan su ce sun ba mu bashi, ashe mu ba mu ganewa kuɗinmu ne wannan duka da muke gani suna kawowa cikin ƙasashenmu. Akwai mutane da suna ce in sun tafi cikin daji suna gani kamar franc CFA sabo biye ko ina cikin daji. Wannan yana gwada muna da Faransa yana buga kuɗinmu ya zo ya ba ɗan adda kamar les terroristes.
'Yan ta'adda.
Voilà, yana ba su kuɗinmu su yi utiliser kuɗin nan contre nous. In kasa ya ɗauki hanyar inci, ya kamata a ce kuɗin shi ma ya yi lissahi yaya ne zai samu kuɗin shi na kanshi.
Ko kenan ƙasashen AES ya kamata a ce sun samu kuɗi bai ɗaya.
Voilà, kamar ban ce tahiyan nan tahiyan Niger ɗaya ne, a'a. Wannan yanzu mun yi sa'a muna cikin Confédération AES. Ina so in baku wani exemple. A 1973, Mauritanie ma lokacin nan ya hita daga CFA. Yanzu Mauritanie yana da kuɗin shi. Madagascar lokacin nan CFA yake, sun hita sun yi kuɗin su. Kenan in Mauritanie shi kaɗai ya hita ya samu dubara da ya yi, ya kamata mu gane da Mali, Burkina da Niger, in mun haɗu wurin guda muna iya mu sake CFA mu yi kuɗin mu ma. Donc voilà abun da nake so mutane su gane.